Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan Litinin da yamma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu yin waɗansu ganannaki guda biyu. A ganawa ta farko, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu ganawa ne da shugaban hukumar ƙasa mai kula da kare haƙƙoƙin bil'adama, cewa da Mati Alhaji Musa, wanda ya zo domin gabatarwa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum mambobin sabon biron ita wannan hukuma, bayan da aka sake gyaran fuska ga ayoyin dokokin girka hukumar da kuma tsara ta da kuma naɗa waɗannan sabbin mambobin biro. Sannan daga baya shi dai shugaban ita wannan hukumar ta CNDH Amati Alhaji Musa ya ce sun tattauna da shugaban ƙasa akan al'amuran jagorancin ƙasa na yau da kullum, dangance da abubuwan da suka shafi yaƙi da ta'addanci, tsaron ƙasa, kwanciyar hankali, zaman lafiya, tattalin arziki da dai sauransu. A ganawa ta biyu, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya samu ganawa ne da jakadan ƙasar China a Nijar, wanda a ƙarshen ganawar ya shaida mana cewa sun tattauna akan muhimman zantuttuka da dama, waɗanda daga bisani ya samu kan gaisuwa ta musamman da kuma jinjina daga shugaban ƙasar China, cewa da Xi Jinping, zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum. Sannan ya ce ya kai wata gaisuwa kuma da jinjina ga gwamnatin Nijar, wadda wato gwamnatin ƙasar China ta ce a jinjina ma gwamnatin Nijar game da ƙoƙarin da take yi dare da rana na tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar, musamman ma game da ƙoƙarin da suka yi na wato samo belin 'ya'yan China guda biyu waɗanda wasu 'yan ta'adda suka kama suka yi garkuwa da su. Bayan haka ya ce sun tattauna.